أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir a yau Talata, yau Sulata, 13 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1444, wanda ya zama daidai da 4 ga watan 4 watan Afrilu, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan lissafinsa ya tabbata tana da shekara 2023. Muna nan cikin Suratul Hadid, suran da aka saukar da ita a Madina, suran da take da ayoyi guda 29, kuma suran da ta ƙunshi bayanai akan tauhidi, bayanai akan muhimmancin taimakon addinin Allah wanda za a yi da ƙarfi da dukiya, da kuma bayani akan ɓangarorin mutane waɗanda suka yi aiki mai kyau a nan duniya ko kuma suka yi akasin haka, da irin sakamakon da za su samu ranar takin alkiyama. Sannan kuma wannan sura ta ambaci mizani, ta ambaci ainihin alhadid, shine bakin ƙarfe, sannan kuma ta ambaci littafin Allah. Ba mamaki a yau za mu karanta ayan da ta yi magana dangane da waɗannan muhimman abubuwa guda uku. Amma kafin nan, Ubangiji Ta'ala ya ankarar da mu a babin tauhidi. Duk abin da ya same ka a nan duniya, idan mai kyau ne daga wajen Allah ne, idan mummuna ne hukuncin Allah ne. Idan abu mai kyau ya same ka, ka gode wa Allah, banda gadara da alfahari, banda takama. Idan mummunan abu ya same ka, kada ka sake Allah, ka koma wajen bokaye ko ka yi shirka ko tsafi ko wani abu makamancin wannan. Kamar da al'amari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya baka lada, kuma ranar takin alkiyama ka samu kyakkyawan sakamako. Yasa Ubangiji ta'ala ya ce, ma asaba min musibatin, aya ta 22 ko ta 21?
Da biyu.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، إن ذلك على الله يسير.
Yukhbiru ta'ala an qadarihi sadiq fi khalqi. Ubangiji ta'ala yana ba mu labari dangane da tsananin ikonsa da kaddaransa a cikin halitta gaba ɗaya. Abinda Allah ta'ala ya kaddara shi yake kasancewa a duniya da lahira. Duk abinda Allah ta'ala bai kaddara shi ba, ba zai kasance ba. Kaddarawan Allah ne ya sa gaki muna zaune muna tafsiri a wannan lokaci. Idan ka koma shekaru 20 ko 30 baya, nan inda muke zaune muke tafsirin nan yana matsayin jeji ne ko gona ko ma wata fadama ko wani rami wanda kowa yana tsoron zuwa wurin. To ka yi tunanin inda kake a yanzu, shekara 10 ko 20 ko 30 da suka wuce, a ina kake? Wani ma yana ƙauyensu ne, ko alimin ba'un bai sani ba, wani ko ABCD bai sani ba, yana ƙauyensu, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara ya fito da shi. Ko kuma a shekaru 30 ko 40 ko 50 ko 60 ko 70, mai yiwa ma babu shi kwata-kwata, mai yiwa yana nan baya da wayo. Duk abubuwan da ya gani a cikin waɗannan shekaru na rayuwa a wannan duniya, abin da ya shafe shi ko ya shafi waɗansu ko yadda duniya take gudana, yana cikin ƙaddarawan Allah, abin da Allah ya ƙaddara ne tun filazar. To shi yasa a taƙaice nan za a ba mu labari kabla an yabra albariya, tun kafin Allah ya halicci halittu ya riga ya kaddara abubuwan da za su faru. Sai dai hadisi ya tabbatar mana da cewa wala ya ruddu qadara illa du'a, ba abin da yake mayar da kaddara sai addu'a. In ka zo duniya za ka shekara 70 ko 80, za ka yi kuɗi ko ba za ka yi ba, za ka samu mulki ko ba za ka samu ba, za ka yi aure ko kuma haka za ka tafi a kwarido ba tare da ka yi aure ba, za ka samu lafiya iri kaza ko ba za ka samu ba, za ka je garuruwa iri kaza wanda za ka zauna, za ka yi yawon duniya, za ka yi tirani a wurare daban-daban, za ka yi ɗa'a wa Allah ko za ka saba wa Allah, za ka yi abu kaza ko ba za ka yi ba. Duk waɗannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya rubuta su, ya kaddara su tun kafin a halicce ka, tun kafin ma ya halicci duniya ka kaf gaba ɗaya. Saboda haka shi yasa a nan Allah ta'ala ya ce ma asaba min musibatin fil ardi, duk abin da ya faru na musiba a bayan ƙasa, wala fi anfusikum, ko kuma a cikin karan kanku ya ko halittu, fil afaqi wa fi anfusikum ko wa fi nufusikum, a duniya ko a karan kanku, to illa fi kitabin, face wannan abu yana cikin littafin da yake wajen Allah, min qabli an nabra'aha, tun kafin ma mu halittu wannan halitta. Wannan sun ce min qabli an nabra'aha albariya, ita halittan ake nufi kamar yadda muka fassara da farko. Kuma idan kun saurara a cikin fassarar mu, sannan mun ce kafin a halitti sammai da kasai gaba ɗaya, saboda kafin a halitti sammai da kasai akwai tsari na Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka min qabli an nabra'aha bi ma'ana min qabli an nakhluqa al-arda, tun kafin mu halitti ƙasa gaba ɗaya, ko min qabli an nabra'aha min qabli an nakhluqa al-bariya, tun kafin mu halitti halitta ko wace iri ce. Saboda haka kana gudanar da rayuwarka ne a bisa kaddara. Yasa aka ce imani da kaddara shine rukuni na shida a cikin rukunai na imani. Imani da kaddara mai kyau ko mara kyau, duk abin da ya same ka hukuncin Allah ne, mai kyau ne ko mara kyau. In ka yarda da wannan, to lallai hakika imaninka ya cika cif cif. Amma in akwai matsala, za ka zo kana zargi, wane ne ya sa maka hannu, wane ne ya maka sammu, wane ne ya maka biya, wane ne bai maka abu kaza ba, ko wane ne a dalilin wane shine ka samu kaza. Ko da yake akwai sababi, sababi an yarda da sababi, amma in akwai sababin ma sai Allah ya yarda. Mutane nawa ne yan uwansu suka yi shugabannin ƙasashe? Mutane nawa ne yan uwansu suka yi ministocin kuɗi? Mutane nawa ne yan uwansu suka yi ministocin man fetur? Ko Ko mutane nawa ne yan uwansu suka yi ministocin tattalin arziki, amma yanzu suna cikin fatara da ainihin talauci ya ma sha kansu, ba mamaki ma ba su iya gane mutane, ba su iya bambantawa tsakanin ɗan adam da ainihin dabba, saboda tsabar rashi, saboda tsabar talauci. Kun ga suna da sababi, duk sababin da ya kamata a ce sun samu, a ce ɗan uwanka ya yi shugaban ƙasa, ai inda kana da wayo da dabara za ka iya mallakar abubuwa da yawa. Ko ɗan uwanka yana ministan man fetur, ko yana ministan kuɗi, ko yana ministan tattalin arziki, ko ya samu wani babban mukami, ko gwamna ne, ko na hannun daman gwamna ne, ya kamata a ce ka rabu da talauci har inna naha. Ma damat samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk, da ma'ana har zuwa ƙarshen duniya. To amma kuma sai ka samu wani ma ya yi ministan yanzu bayi da komai, ko ya yi gwamnan yanzu bayi da komai, ko ya yi ministan kuɗi yanzu bayi da komai, ko ya yi kwamishinan kuɗi yanzu bayi da komai, balle kuma kwamishinan damuwa. Saboda haka abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara ma, ga wani ma misali, za ga ministan lafiya ko kuma kwamishinan lafiya cuta ce take kashe su. Ministan lafiya fa guda ko kwamishinan lafiya guda, amma cuta ce za ta kashe shi. A yi cuta ta kar shugaban ƙasa ma, ta kar gwamna, balle ministocinsu da kwamishinoninsu. A inda za a gane cewa tsarin Allah ne. In ba domin tsarin Allah ba, ba yadda za a yi ce mutum yana shugaban ƙasa waɗansu matsaloli su same shi, ko yana gwamna yana da fawa a ce waɗansu matsaloli su same shi, ai ba zai taɓa yadda ba. Amma da yake yana tafiya ne bisa tsarin Allah, in ya yi daidai da tsarin Allah kenan, in bai daidai da tsarin Allah ba to dole a koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To balle kai talaka da kake gefe, ka nema ka nema ka rasa, ka koma zuwa ga Allah. Yau za ka je ka ga talakawa da yawa wajen bokaye, kana jin jiki bokaye da murƙusa ka. Bai dama haka ne ai, da ƙyar kake tuɗa bayanka, sai bai lafta maka wani abu, ka je kai ta cin zaki, sai ya kasance ƙirjin kamar ba za ka iya tuɗawa ba balle bayanka. Dama idan ka sake hanyar Allah, to sai Allah ya haɗa ka da wani abu da zai ta murƙusa ka. Duk wanda bai kare masallaci ba, to zai kare kasuwa da ina da tasha. In ya je ya yi shara a can bai da lada, amma na masallaci kana da lada. Wannan batun Hausawa kenan. Na'am, illa fi kitabin min qabli an nabra'aha, bima'ana ma asaba min musibatin fil ardi, min musiban da take faruwa a bayan ƙasa. Kaga wannan corona da ta zo dama tana rubuce, corona da COVID-19. Corona ta zo ta hana mutane sake gaba ɗaya. Kafin nan an yi Ebola, kafin wannan lokaci an yi bird flu, wanda tsuntsaye haka kowa ya ta kaucewa tsuntsaye, yana tsoron ya ci naman tsuntsu don yana ganin zai mutu yanzu yanzu. Ga malariyan da ta mamaye ko ina, da ƙwarsa ba ta naƙasa mutane, yanzu kuma sai ta zama na ƙafau, tana naƙasa mutane da yawa iri daban-daban. Duk waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya rubuta, da waɗanda za su mutu a ƙarƙashin wannan, da waɗanda za su lalace a ƙarƙashin wannan, kamar yadda Allah ya rubuta masu mulki ko masu sarauta, ko waɗanda za su yi kuɗi, ko wanda Allah zai ba su ɗaukaka, ko waɗanda Allah zai ba su ilimi, ko wanda zai ba su dama, Allah ta'ala ya riga ya tsara komai. Wa ma maganar da yake ma asaba min musibatin fil ardi, in dai musiba ce mummunan abu, duk abin da ka gani ya faru a bayan ƙasa to da sanin Allah. Allah ya sani, saboda shi ya halicci abinsa. Wala fi anfusikum, haka ma ko cikin karan kanku, bi ma'ana balle ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Yasa ɗaya daga cikin magabata, Imamu Qatada rahimahullahu ta'ala, yace ma asaba min musibatin fil ardi, duk musiban da ta faru a bayan ƙasa, hiya sunur, irin fari ɗin nan da ake samu, yakan mamaye ko ina.
Annoba wanda ke samu a ƙasashen duniya daban-daban ya zo ya mamaye ko'ina, ko yaƙe-yaƙe da fitintinu iri daban-daban, yana daga cikin abin da ya sa Najeriya take ta samun matsala saboda yaƙe-yaƙen da ake a kusa da mu. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa aka samu insecurity. Ka dubi ƙasan Iraki, babu kwanciyar hankali. Ƙasan Siriya babu kwanciyar hankali. Lebanon irin tangal-tangal ɗin da take yi, suna tafiya ne dai kawai, amma ba san ina suka dosa ba. Ga ƙasar Libya, ga Tunisia, ga ƙasashe iri daban-daban, balle Ukraine inda ake rigingimu tsakanin Rasha da Ukraine ko da waɗansu Turawa na ainihin NATO da waɗansu wuraren da ba mu ambace su ba, wanda kullum ana kashe mutane da yawa, ana lalata dukiyoyi masu yawa, ana cutar da bayin Allah masu yawa, wanda a dalilin wani abu sai ka ga ya shafi waɗansu a wata ƙasa. Ko hauhawan farashin kayayyaki yana daga cikin abin da yake kawo haka, yaƙe-yaƙen da ake yi na babu gaira babu dalili a duniya. Kuma a ƙarƙashin haka wani shi kuma yana yin kuɗi dare guda. Dama haka ne, wani na mutuwa, wani na cutuwa, wani shi kuma yana yin kuɗi dare guda. Tunda da aka zo aka yi wannan COVID-19 an ƙirƙiro magani, waɗanda suka ƙirƙiro magani kasan biliyoyi nawa suka ja, biliyoyi nawa suka ja, sai kana nan kana ɗame. Ko yanzu da aka yi cashless policy, mutanen da suka samu kuɗi biliyoyi nawa suka samu? Ba an ce an kashe biliyan nawa wajen lalata tsohon kuɗi, biliyan nawa wajen yin sabon kuɗi, kuma duk ƙarya ne. Amma a ƙarƙashin wannan akwai waɗanda suka samu kuɗi. Mafiya yawan mutane an matse su, an talauta su, waɗansu kuma sun samu kuɗi cikin ruwan sanyi. Yana muka ce wannan policy bai mana daɗi ba, kuma har yanzu ba mu gane amfaninsa ba. Muka ce Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Allah ya kyauta. Na'am. Ma asaba min musibatin fil ardi. To wannan cashless policy din Allah ya riga ya kaddara, dama ba za a kauce masa ba. Shine ma asaba, duk abin da ya faru a cikin a bayan ƙasa, min musibatin, musiba ce, musiba ce. Kana da kuɗinka baka yi saka fitar ba, kana da bukatunka sai dai ka haƙura. Mata nawa suka mutu saboda babu wannan kuɗin da za a biya? Mata nawa suka mutu? Marasa lafiya nawa suka mutu saboda babu kuɗin da za a biya? Mutane nawa suka kamu da cututtukan yunwa saboda ba su da abin da wato ba za su riƙe ga kuɗin su amma ba su yi su riƙe ba. Kuma a layi da ake faɗa, a layin bankuna, mutane nawa suka ji jiki, mutane nawa suka mutu? Allah ya kyauta. Da Allah ya riga ya kaddara kuma an yi ƙwarai da gaske. Sai dai mu ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya canza mana da mafi alheri. Wala fi anfusikum, haka ma a cikin karan kanku, alauja kamar cututtuka iri daban-daban, wal amrad, da rashin lafiya wanda yake samun mutane. Tunda akwai bala'i, akwai musiba, akwai cuta, duk waɗannan abubuwa ba su da daɗi. To duk abin da ya same ka Allah ya riga ya sani kuma Allah ya kaddara, kar ka ɗora a jikin kowa, kamar da al'amari zuwa ga Allah, wannan shine imani. Imam Qatada ya ce wa balagana annahu laysa ahadun yusibuhu khadashu udin. Yace labari ya iso mana duk mutumin da kaya ta soke shi, kun ga ai kaya, sokan kaya babu daɗi. Duk wani ma inda ya sa'a ba nan kafansa za ta lalace idan ba fitar da abin da ya shiga jikinsa ba, ya rinka cutar da shi kenan, yana ruruwa. Yasa ake son duk abin da ya shiga jikinka nan da nan a cire shi, musamman ma idan ƙarfe ne. Ƙarfe ba zai lalace ba duk shekara da shekaru, sai dai ya ta cutar da kai. To ko kara ma ai ba ta rubewa, itace ma bai rubewa inda a jikin ɗan adam ne. Kaya kuma ya yi kama da ainihin itace, mun ya yi kama da itace, in shiga jikin mutum sai an fitar. To duk Abin da ya samu ɗan adam, ko da su kan kaya ce, wala nakbatu qadamin, ko da tuntuɓe ne da ƙafa, wala khalajanu araqin illa bi dhanbi, ko wani ɗan zazzaɓi ya same ka, akwai malaman da suke ganin saboda wani laifi ne da ka aikata wa Allah subhanahu wa ta'ala, zai kankare maka laifin tun daga nan duniya, don ba za ka je lahira da laifin wannan abin da ka saba ba, domin kada a kama ka sanya ka wuta. Yasa mutum yana fama da rashin lafiya, kun ga sai ya koma zuwa ga Allah, kada ya damu, Allah yana kankare masa kurakuransa. To yanzu kan a nan duniya ma waye za a samu mai lafiya garau, ba da matsalan komai? Kamar waɗanda ma magidanta, in mutum yana da gida wata ɗaya, wata biyu, wata shida, to sai ka samu akwai wani zazzaɓi ko ciwon kai ɗin da ya sake a gaba. To hatta waɗanda ba su da gidan, samarin da zai yi wahala a je a yi binciken 10 ko 100 a cikinsu a samu 95 ko 75 lafiyayyu ne. Yana da wahala. To in har ya kasance an wayi gari a cikin wannan, to yana da kyau mu mai da al'amari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga tun kana cikin samartakan ka sai ka fara da'a wa Allah, ka fara tuba da istighfari. Ko da wannan cutan ta ƙi ta ƙi cinyewa, Allah ta'ala ya karɓi ranka, to za ka cika da imani, za ka samu rahaman Ubangiji. Allah ya sa mu dace. Wa hadhihi al-ayatu al-karima, kun ga wannan aya, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Wannan yana ɓata aqida ta ainihin kadara'i. Akwai waɗansu da suke cewa wato duk abin da ya samu mutum kaman ganin damarsa ne. To amma ko masu wannan magana, sai ka samu wani ya daɗe yana neman kuɗi bai yi kuɗin ba, ya daɗe yana neman mulki bai samu ba, ya daɗe yana neman lafiya bai samu ba. Ya kamata ya warware wannan aƙida tasa. Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara abubuwa la budda, amma kuma sai Allah ya kawo addu'a. Ya ce addu'a tana tasiri bisa kaddara. In Allah ya kaddara ba za ka samu ko sisi ba, amma tun kana cikin zanin goyo ana jegonka, mai yiwuwa wata tana addu'a tana ce Allah ya baki arziki mai albarka, Allah ya baki arziki mai albarka. To tun kafin ma a yaye ka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka mallaki waɗansu abubuwa. Kun ga addu'a ta canza. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Illa fi kitabin wa indahu ummul kitab. Wannan littafi ake magana, amma kuma yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit ko wa yuthabbit. Allah yana kare abin da ya ga dama kuma yana tabbatar da abin da ya ga dama, kamar yadda annabi ya ce wala yaruddu al-qadara illa du'a. Ba abin da yake mayar da kaddara sai addu'a. To ka yadda da wannan. Almuhim a taƙaice shine mutum ya gane cewa duk abin da ya same shi mai kyau daga wajen Allah ne, ya gode wa Allah. Mummunan abu daga hukuncin Allah ne, sannan kuma ya nemi Allah ya ba shi lada ko ya yaye masa. Inna zalika ala Allah yasir. Lalle wannan abu mai sauƙi ne ga Allah. Anna ilmahu ta'ala al-ashiya, lalle sanin Allah ga dukkan abubuwa, qabla kauniha, kafin su kasance, wa kitabataha laha, wa kitabatahu laha, da yadda Allah ya rubuta, duk ma yujadu fi hiniha, kamar yadda ya rubuta haka yake faruwa. Sahalun ala Allah azza wa jal. Wannan mai sauƙi ne a wajen Allah ko ya canza ko ya tabbatar da shi. Li'annahu ya'lamu ma kana, Allah ya san abin da ya kasance, wa ma yakunu, da abin da zai kasance, wa ma lam yakun, da abin da bai kasance ba sai nan gaba. Law kana kaifa yakunu, idan zai kasance ya zai kasance, Allah ki kadai ya sani. To waɗannan jarabawoyi na duniya da musibu da bala'ai da suke sauka da kuma ni'imomi da jin daɗi da martabobi da Allah yake bayarwa a duniya, to ɗayan abubuwa guda biyu ne, shine abin da za a ambata mana ayan gaba. Allah ta'ala ce ne kai
لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور.
Likai la ta'sau ala ma fatakum, saboda kada ku yi bakin ciki a bisa abin da ya tsere muku. Wala tafrahu bima atakum, kuma kada ku yi ainihin alfahari da abin da ku yi farin ciki da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ku, farin ciki na takama. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, saboda Allah baya son duk wani mai takama mai alfahari. To idan mun fahimci wannan aya da kyau, ko idan mun ji ta, za mu gane cewa duk abin da ya samu mutum na musiba ko na rashin jin daɗi, to Allah ta'ala baya son ka ne ga tsammani. Kar ka nuna bakin cikinka, ka ce Allah ya baka lafiya, ka ce ba ruwa na da Allah, ina ta neman magani amma Allah bai taimake ni ba. Dama dama ka ce ina ta neman magani amma Allah bai sa an yi dace ba. Wannan akwai girmamawa a ciki. Amma a ce Allah ya baka lafiya, ka ce ba ruwanka da Allah, saboda kayi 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 abin ya gagara. Allah ta'ala shi ya halice ka, ya halitta maka abubuwa da yawa, amma ba abin da kai kake so shi zai kasance ba, sai abin da Allah yake so. Ya kamata ka gane wannan. Za ka iya ta neman magani ko kuɓuta daga bala'i da musiba, amma idan Allah bai ga dama ba, ba zai yiwu ba. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba abin da kuke so yake kasancewa ba, sai abin da Allah ya so, wanda yake rabbul alamin, shine ubangijin halittu gaba ɗaya. Saboda haka ne kai la ta'sau ala ma fatakum, duk abin da ya kubuce muku na ainihin wadata ko na ilimi ko na lafiya ko na wani jin daɗi, to kar ku yi bakin ciki a bisa wannan kubucewa. Shi yasa tsarin rayuwa, duk abin da ya riga ya wuce maka, kar ka tsaya kana ta nadama. Ne idan ka tsaya kana ta nadama, to zai kawo maka cuta iri daban-daban. Kamar misalin mutumin da zai zo yana tunani yana ce kai, yanzu yana da shekara 65, ya ce da ina a lokacin da nake da shekara 30 na yi kaza, da ina da shekara 30 ko 40 na yi kaza, da a shekarun baya 10 da suka wuce ko 5 da suka wuce na yi kaza. Tsakani da Allah, daɗin nan zai mayar da shi baya? Daɗin nan zai sa ya cimma burinsa? To me yasa yake bata lokaci? Me yasa yake bata lokaci? A ka'idar rayuwa, duk abin da ya riga ya wuce ya wuce kenan. Yanzu ko almajiri ne ko Alaramma ne, zai ta tunani ya ce a da da ya karanta littafi kaza, da ya sa littafi kaza a gabansa, da ya haddace. Amma yanzu ba zai iya haddace littafin ba. Ko ya sa littafi a gabansa, wani abu zai zauna, wani abu zai ƙwace. Saboda me? Saboda gida. Ko ma ba gida, akwai damuwan duniya, akwai damuwa iri daban-daban da abubuwan ɓacin rai inda za ka rinka ji duk bayan awa ɗaya ko waɗansu awanni. Yana da wahala garin Allah ya waye, rana ta fito ta faɗi, ko a yi dare gari ya waye, a ce ba za ka samu matsala a cikin rayuwar nan ba. Inda ma yake gwada maka rayuwar ba ta da tabbas. Saboda haka in ka ɓata lokaci a can baya, ka samu matsaloli a can baya, ka jingina wannan wa Allah, ka nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka lada, ka fuskanci gaba. Shine likai la ta'sau ala ma fatakum. Sannan wala tafrahu bima atakum, ko wala tafrahu bima atakum, kar ku yi farin ciki na takama ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baku. Kun ga an koma ɗaya ɓangaren kenan. Kai da Allah ya baka kuɗi, ko ya baka mulki, ko ya baka lafiya, ko ya baka sarauta, ko ya baka matsayi, ka tsaya kana gadara da matsayin, kar ka yi haka. Domin ba wayonka ba ne, ba dabaranka ba ne. Kamar yadda aka kwaɗi wancan aka ce matsaloli kada ya tuna, ya mayar wa Allah al'amari, to haka ma wanda aka baki aka ce kare ya gadara, duk ba ainihin ikonsa ba ne, ba karfinsa ba ne, ba wayonsa ba ne. Misali, yanzu kuna ganin shugaban kasa wayonsa ne ba shugabancin kasa? Ko wanda aka zaɓe shi wayonsa ne ba shi wannan? Kuna ganin gwamna ya fi kowa ƙarfi ne Allah ya baki? Ko wayonsa ne ya ainihin sake baki? Kuna ganin ko kuɗinsa ne ya fi kowa kuɗi shi yasa Allah ya baki wannan matsayi? To ka dubi sarkin garinku, Sarkin garinku ya fi kowa ilimi ne, ya fi kowa ƙarfi ne, ya fi kowa kuɗi ne. Ka dubi wani wanda yake da fawa a unguwarku ko a garinku, ya fi kowa kuɗi ne, ya fi kowa jama'a ne, ko ya fi kowa ƙarfi ne, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su. Shi yasa Allah ya ce kar su yi alfahari, don ya ga ya ƙwace ko ba yadda suka yi. Shi yasa in Allah ya baka, babu alfahari. Idan Allah ya hana ka, babu ɗaya da tsammani. Kar ka tsaya kana jefa kanka a cikin damuwa, kun ba kai saka tilasta Allah ba. Sannan mai alfahari bai isa ya gagari Allah ba. Yasa aka ce li kai la ta'sau ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum, saboda kar ku yi bakin ciki bisa abin da ya kubuce muku na abin da kuke so. Wannan waɗanda suke cikin wahala kenan. Sa'annan kuma waɗanda suke cikin jin daɗi, kada su yi alfahari da takama a bisa abin da Allah ya ba su, domin suna tafiya ne bisa kaddara, haka Allah ya kaddara. Amma la haula lahum wala quwwa, babu ƙarfi kuma babu dabara. Duk wanda ya alfahari ya yi takama, wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Lalle Allah baya son dukkan wanda ya kasance mai takama, mai alfahari. Saboda Allah ya baki lafiya, saboda Allah ya baki mulki, saboda Allah ya baki kuɗi, ko saboda Allah ya baki sarauta, ko Allah ya baki wani abu daga cikin ni'imomin duniya. Don haka a cikin sharhi ya ce likai la ta'sau ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum, ay a'lamnakum. Allah ta'ala ya ce muna sanar da ku ne ya ku mutane, bi taqaddumi ilmina, yadda ilimin mu ya gabata, wa sabqi kitabatina, da yadda muka kaddara al'amura, lil ashiya qabla kauniha, tun kafin su kasance, wa taqdirina alka'inat, da yadda muka tsara abubuwa, qabla wujudiha, tun kafin a same su a nan duniya. Lita'lamu, domin ku sani, annama asabakum, duk abin da ya same ku, lam yakun liyukhti'akum, bai kasance ya kubuce muku ba, wa ma akhta'akum, duk abin da ya kubuce muku, lam yakun liyusibakum, bai kasance ya same ku ba. Fala ta'su ala ma fatakum, kada ku daina tsammani bisa abin da ya kubuce muku, ku shiga cikin damuwa kuna ta alhini. Li'annahu law qaddara shay'un lakana, da Allah ya kaddara wani abu, duk abin da Allah ya kaddara shi yake kasancewa. To kaga wannan ya fassara mana da abin da yake cikin hadisi, duk da kasancewa bai kawo nasin hadisin kai bai ba. Wala tafrahu bima atakum, kada ku yi farin ciki da abin da aka baku, ko bima atakum, da abin da Allah ya zo muku da shi. Atakum makilahuma mutalazimun, ay la tafkharu ala an-nas, kar ku ringa alfahari wa mutane, bima an'ama Allah bihi qablakum alaikum, da abin da Allah ya muku na ni'imomi daban-daban. Fa inna zalika, domin ni'iman da Allah ya baku, laysa bi sa'ikum, ba ƙoƙarin ku ba ne, wala kaddikum, ba wahalan ku ba ne, ba dabaran ku ba ne, ba wayan ku ba ne. Wa innama huwa an qadarillah, wanda ya fito ne daga kaddaran Allah, wa rizqihi lakum, da ainihin arzikin da ya raba. Wala tattakhidhu ni'mallah, saboda kar ku riki ni'imomin Allah a sharra wa batara, abin takama da abin alfahari, tabkharuna biha ala nas, wanda za ku rinka alfahari wa mutane. ولهذا قال تعالى, shine a ƙarshe Allah ta'ala ya ce wallahu la yuhibbu kulla muqtalin fakhur, lalle Allah baya son dukkan mai takama sannan mai alfahari, muqtalin fi nafsi, wanda yake takama cikin karan kansa, mutakabbir, mai girman kai, fakhurin, mai alfahari, ala gairi, a bisa waninsa, cewa shi ba kowa ba ne. Saboda haka duk wanda Allah ya baki duniya, ba shi yake gwada cewa shi yafi kusanci zuwa ga Allah ba. Ko ilimi ne Allah ya baka, in dai baka yi aiki da ilimin ba, hatsari ne. Inna akramakum indallahi atqakum. Wannan shine abin da ke nema. Mun kaga mutum ya samu shugaban kasa, ka ɗauka ya fi kusa da Allah, ko wanda ya samu gwamna kana ganin ya fi kusa da Allah, ko wanda ya samu minista ya fi kusa da Allah, ko wanda ya zama senator ya fi kusa da Allah, ko wanda ya zama kwamishina ya fi kusa da Allah, ko ɗan majalisar tarayya ya fi kusa da Allah, ko wani sarkin yanka ya fi kusa da Allah, ko wani babban limami ya fi kusa da Allah, ko wani wanda ya samu kuɗi ya fi kowa kuɗi, duk abin da ya taɓa kuɗi ne, ya fi kusa da Allah, Ko wanda yake faɗa aje a duniyance ya fi kusa da Allah, ba haka ba ne. Inna akramakum inda Allah atqakum. Wanda ya fi su tsoron Allah shine fi kusa da Allah. Duk wani Allah zai ba shi ni'imomin duniya domin ya jarabe shi ne, da haka za a halakar da shi, kuma da haka zai shiga wuta. To kai ma da Allah ya jefa ka cikin talauci, tunda ya rage maka rigingimu da ainihin fitintinu iri daban-daban, me yasa ba za a koma zuwa ga Allah ba? Bayan Allah ya jefa ka cikin talauci ranar takin alkiyama, to akan me za a yi maka hisabi? Kaga hisabin ka ba zai yi tsanani ba. Akan me za ka je ka ɗan nemi abincin da za ka ci da kai da iyalan ka, zo ka ba su, ka kishin gida, kana jiran lokacin sallah. Idan ka zo masallaci kai sallah, ka dan huta, kana waɗansu addu'o'inka, saboda ba ka da business, ba ka da activities, ba inda za ka je. To in ka je lahira, kan me za a yi maka hisabi? Akan gulmace gulmace da annamimace annamimace, inda ya halakar da talakawan ƙasar mu kenan. Za ka je ƙasashe da yawa, ba za ka samu mutane suna zaune a bakin hanyar nan suna ta hayaniya ba. Idan mutane suka daɗe ma suna zaune ko suka mai da wajen majalisa, to sai an turo musu ɗan bincike don yana kawo yin security. Amma mu ba layin da za ka bi, ba hanyar da za ka bi, ƙarama ce ko babba, sai ka samu tunga tunga a kowane gefe. Mutum na zuwa yana wucewa da kowace tsinsa salon, sai ce shegu. Bai fice abinci ba yana ce shegu. Shi ko kuɗin keke ba da shi, yana zagin wanda ya zo ya wuce a mota. Da bai yi wannan zagi ba, da ya je lahira hisabinsa ba za a bata lokaci ba. Ba mamaki ana zuwa ma sai a ce, "Alarma, me ya biyo da kai tana alarma?" "A'a, ni na ga so Alhaji wani sun biyo nan ne." Kai da ruwanka, ku ga wajen na ko wajen sassauci, ga alarma nan Lukman, da Allah wuce ka je aljanna, ko raka shi takardar kan ma za a ce wuce. Amma laramma ya zauna a bakin hanya, ba irin gulman da bai yi ba. Ba wani alarma ba, wani alarma ne misali kenan.
يا
Abin da ya sa na buga misali da alarma.
آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم.
A ba mummunan da to nake maka.
ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه.
Na'am.
واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Da kun ga alarma ya jawo mini aya, amma ayar ta kasu kashi biyu. Kashi na farko da na buga misali na ce alarma, duk da kasancewa ban kira suna ba. Ɗaya ɓangaren kuma yana magana akan irin mummunan zato. Yana daga cikin abin da yake halakar da talakawa, mummunan zato. Inna ba da zanni ismun wala tajassasu. Wannan ma talakawa suna yin haka. Wala yaktab ba'dukum ba'dha. Wannan ma yana daga cikin aikin talakawa. To abin da zai zama musu tokarere kenan. Amma ba don haka ba, talaka aqallul hisabi, wallahi wajen hisabi sauƙi zai samu. Ba irin talakan da muka ambata jiya ba. Ba ka da ƙarfi riƙe mata huɗu, amma ka je ka auro zaurawa ɗaya ɗaya har guda huɗu, kowace gidanta daban-daban. Allah ya baka ‘ya'ya barkatai, amma ka gagara riƙe su, da mazansu da matansu gaba ɗaya, matan ma ka gagara riƙe su. To ka tabbatar ranar takin alkiyama duk da talaucinka wallahi sai an murkusa ka. Ne sai an maka tambayoyi ka ba da amsa. Daidai ruwa daidai tsaki. Wannan shine. Saboda haka wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Lalle Allah tabaraka wa ta'ala baya son dukkan mai yawan takama, mai alfahari, ala gairi, a bisa waninsa, karkai gadara bisa kowa. To masu alfahari da masu takama shine aka fassara mana a aya.
Daban ya Allah.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
To sai aka ambaci masu rowa, sai aka haɗa su da masu alfahari da masu takama. Kun ga an sake dawo mana da maganan muhimmancin idan mutum yana da abin da zai taimaka wa addini ko bayan Allah ya taimaka musu. Rowa ba ta da kyau, rowa ba ta haɗuwa da imani, kuma kowa zai bayar daidai gwargwadonsa ne, ba ce duk abin da kake da shi ka ɗauka ka bayar ba. Wannan mun sha faɗa. Wallahu la yuhibbu, Allah baya son kulla muktalin, duk wani mai takama, fakhurin mai alfahari. Su waye waɗannan mutane? Yana daga cikin halinsu alladhina yabkhaluna, waɗanda suke rowa da abin da Allah ya ba su, su ma sun shiga cikin su. Wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, kuma suna umarni wa mutane da ne da rowa har yanzu. Ayafaluna al-munkara, ga su suna gaba-gaba wajen aikata mummunan aiki. Wa yahudduna an-nasa alai, kuma suna faɗaitar da mutane bisa aikata haka. Yasa nake tausaya ma iyayen gidan siyasa ƙwarai da gaske. Iyayen gidan siyasa ya ga jagorori a siyasa su taimaki bayan Allah ta sahihiyar hanya, ba za su taimaka ba, sai su taimaka ma waɗansu yadda za su lalace, a rinka samun ɓarna dare da rana. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, kuma sun shiga cikin waɗannan. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka in ka fada cikin su ka tuba tun kafin ka tafi lahira. In ba haka ban ka je lahira ba za ka ji daɗi ba, ba za ka ji daɗi ba a hannun mala'iku ko kaɗan. Wa man yatawalla, duk wanda ya juya baya bai bar alfahari da girman kai da takama da gadara da rowa da aikata barna da kuma umarni ko goyon bayan aikata barna ba, an amrillahi wa ta'atihi, ya ki bin umarnin Allah, ya ki yin da'a wa Allah, fa inna Allah huwal ganiyyul hamid. To lalle Allah shi mawadaci ne, sannan kuma Allah shi ya cancanta a gode masa. Da ka bi Allah da kar ka bi Allah, wajen Allah duk ɗaya, kai yake taimakon ka. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya ba mu option, ga kaddaran abin da ya kaddara, kuma yayi duniya, yayi lahira, yayi wuta, yayi aljanna, yayi bayanin duka ɓangarorin kowace hanya sai da Allah ya bayani. Saboda haka sai ya sake kai ba ka ƴancinka, kana da hurriya, shine kana da ra'ayi, kana da ainihin charm, kana da opportunity, duk wanda ka ga dama kana iya zaɓa inda kana da hankali. Saboda mai hankali ya san inda ya kamata ya je. Wanda baya da hankali shine wanda aka yi masa uzuri, aka ce tun da baya da hankali to shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya daga masa kafa, ba zai kama shi da laifi ba. Amma da sharadin idan ba shaye-shaye ne ya jawo rashin hankalin ba. Ko akwai wanda da hankalinsa da balagansa da wayonsa, amma yau da kullum yana shaye-shaye, sai aka wayi gari baya da hankali. Da wannan ranar tashin alkiyama sai Allah ya tuhume shi, tunda duk abin da yake jirkita hankali Allah ya haramta. Sawa'un an kira abin da giya ne ko ba kira abin da giya ba, duk abin da aka canza masa suna da dabara, matukan yana sa maye, da mai yawansa da ɗan kaɗan ɗinsa, annabi ya ce haramun. Amma kaga wanda cutar hauka ta same shi, to wannan yana da sassauci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ba zai kama shi da laifi ba. To tunda Allah ya riga ya baka dama ya maka bayani, shikenan. Wallahu huwal ganiyyul hamid. Allah mawadaci ne, kuma ko baka gode masa ba, akwai masu godiya ga Allah, akwai masu godiya ga Allah, kuma suna kan godiya ga Allah. Saboda haka ya Allah mun gode maka. Amma wata kira'a suka ce fa inna Allah al-ganiyyul hamid, babu huwa shine aka ɗauke. Kama kala Musa alaihi salam, kamar yadda Annabi Musa ya faɗa a cikin suratu Ibrahim, in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allah la ganiyyun hamid. Duk duniya idan sun kafirce ba za su rage Allah da komai ba.
Duk duniya idan sun yi da'a ba za su kare Allah da komai ba. Saboda haka duk wanda ka ga dama ka biya, wajen Allah ɗaya ne kawai. Allah ya sa mu cika da imani. To sai Allah ya ce me?
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز.
Daga wannan aya aka ciro sunan wannan sura ta Suratul Hadid, aya ta 24 ko? Ayan da Allah ta'ala ya ce laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizan liyaquma an-nasu bil qist wa anzalna al hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas wa liya'lama Allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaib inna Allaha qawiyyun azim. Akwai abubuwa guda huɗu muhimmai, shi yasa waɗansu suke ganin waɗannan ayoyin da suka zo a cikin wannan sura suna gwada surar nan makkiya ce. Ayoyin suna da tsawo amma kuma suna da gwaɗi saboda suna da gaɓoɓi iri daban-daban. Misali, laqad arsalna rusulana bil bayyinat, kaga wannan full sentence ne, jumla ce lafiyayya. Wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizan, kaga wannan jumla ce lafiyayya. Sannan kan mizani li yaquma an-nasu bil qisti, akwai abin da Allah ya hararo yake son a fahimta, shi yasa ka wannan jumla. Wa anzalna al-hadida, wannan ma jumla ce. Sai ya ce fihi ba'sun shadidun, wannan lafiyayyar magana ce, jumla ce. Ya za ka ce mubtada ne da kaba da jaru wa majrur, ko da ke ma wannan kar mu shiga. Wa manafi'u lin-nas, wannan ma wata magana ce domin rayuwar mutane ta ɗoro akan wannan. Idan babu bakin ƙarfe mutane ba za su iya rayuwa ba, akwai matsala. Wa liya'lama Allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaib, wannan ma jumla ce lafiyayya. A ƙarshe ce inna Allaha qawiyyun azim, domin a da tabbatar mana da tauhidi. To gaɓoɓi guda nawa? Gaɓoɓi guda nawa muka samu a nan? Guda takwas. Laqad arsalna rusulana bil bayyinat, hakika mun aiko manzanninmu da hujjoji bayyanannu, in ji Allah. Nawa ne manzannin Allah? Nawa ne annabawan Allah? Wala irin hujjoji ake magana? Kaga kan wannan jumla in kace zaka faɗaɗa sai ka yi littafi guda, sai ka ɗauko tarihi tun daga annabi Adam har ya zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani ma da ya tarihin duniya abin da ya samu ya rubuta sai da ya mujallabi guda 10. Wanda ya samu ya shiga ya shiga, wanda bai shiga ba shikenan. Ko Bauchin na yanzu idan za ka yi tarihin jihar Bauchi, kana ganin bolin nawa za a samu? Inda in ka zo kana tarihin yadda aka kirkiri Bauchi da manyan sarakunan jihar Bauchi da manya-manyan masu kuɗin da aka yi a jihar Bauchi da manya-manyan malaman da aka yi a jihar Bauchi da limaman da aka yi a jihar Bauchi da manya-manyan talakawan da aka yi a jihar Bauchi da manya-manyan gwamnonin da aka yi a jihar Bauchi da 'yan majalisun da aka yi a jihar Bauchi da manyan matsiyata na jihar Bauchi. Dama haka ne, ai tarihi kenan. Don har matsiyata ma sai aka ambace su. Sai dai matsalan da ake samu, duk wanda ya yi tsiya in Allah ya sa ya bar zuriya, to za ka samu tsiyan da ya yi ɗin nan ba sa son a ambata, kuma ma ba za a rubuta shi ba, haka zai lalace. Saboda duk abin tsiya, abin da yake ba na alheri ba ba a rubutawa. Ko sarakunan da ake rubuta tarihin su, ai ba dukkan su ne duk abin da suka yi ne abu mai kyau ba. Ko gwamnoni da Ake rubuta tarihin su ana gabatar, suna gabatarwa. Ba kowane abu ne ake rubutawa ba, mummuna abu ba za a sa ba. Ko kai ne aka rubuta tarihin ka, mummuna abu ba za a sa ba. To kaga za a yi littafi guda ko littafai ma masu yawa. To Allah Tabaraka wa ta'ala a nan ya fara mana zance da ƙarfafa zance. Laqad, ya ce wallahi haƙiƙa, arsalna rusulana, mun aiko manzanninmu, bil bayyina, da hujjoji bayyanannu. Manzannin ba haka suka zo ba, kowane annabi ko manzo akwai abin da Allah ya bashi. To kaga in ka koma wajen bincike ko cikin Qur'ani, in ka ce zaka tattara bayanan waɗannan ka yi sharhi, to za a samu dole masu yawa. Wa anzalna ma'ahumul kitaba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to kuma sai muka saukar da littafi na musamman. Yau akwai bambanci tsakanin mujiza da bambanci tsakanin littafin da aka bayar. Allah ya faɗa mana ya saukar da Taura, ya saukar da Linjila, ya saukar da Zabura, ya saukar da Sofo Ibrahim, sannan ya saukar da Alkur'ani. Akwai kuma waɗansu littafan da Allah ya saukar bai ambata mana ba. Sai dai wannan yana gwada duk annabin da aka ba shi littafi, matsayinsa ya bambanta da annabin da ba ba shi littafi ba. Duk manzon Allah da Allah ya ba shi littafi, to matsayinsa ya bambanta da manzon Allah da ba ba shi littafi ba. Ya sa manzon Allah ya kasance cika makin annabawa da manzanni, saboda littafinsa ya fi na dukkan ainihin annabawa da manzannin da aka ba su a farko. Ya sa Allah ya kawo shi a ƙarshe, ya zo a ƙarshe, amma kuma shine a farko, domin shine shugaban su ranar tashin alkiyama. Wa anzalna ma'ahumul kitaba, Allah ya saukar da littafi tare da waɗannan annabawa ko manzanni, littafin da ya ƙunshi shari'u. Kuma da farko an ambaci annabawa da manzanni ko manzanni, sannan kashi na biyu aka ambaci littafan da aka ba su na ainihin shari'a. Saboda me? Saboda al'umma ba za ta taɓa tafiya ba sai tare da jagora, sannan kuma da madafa. Shine abin da aka yi mana dabara aka canza. Kamar ka ce Najeriya ba za ta taɓa tafiya ba sai da shugaban ƙasa, sannan ba za ta tafi ba sai da me? Sai da ainihin dokoki. Ya sa sai aka ajiye littafin Allah. Amma addinin musulunci ba zai taɓa tafiya ba sai da manzo, sannan ba zai taɓa gudana har ya je ƙarshe ba sai da littafi. Kuma Allah ta'ala duk ya saukar da waɗannan. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga Alqur'ani wanda Allah ya ba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan sai ya ce wal mizana. Wannan shine ba a ganin sa, da kuma mizani. Mizanin da shine mizani na adalci akan kowane irin abu. Me yasa Allah ya saukar da littafi da mizani? Yace li yaquma an-nasu bil qist, domin mutane su tsayu a bisa adalci, babu zalunci. Saboda Allah ya haramta zalunci, ya haramta wa kansa zalunci. Kuma Allah ta'ala ce fala tazalamu, don haka kuma kar ku yi zalunci. Dalilin da yasa a tsare-tsare na zamani za ka ga dole a fitar da saki na shari'a. Idan ka dubi tambari na sakin shari'a a kusan duniya ka kaf gaba ɗaya, me suke riƙe da shi? Suna riƙe da scale, wani lokaci da sword. Shine wa anzalna hadida, sun riƙe sikeli. Wannan ka daidaita, idan bai yi ba za a yi amfani da sword, sai an daidaita ka. Kun ga wanda ba musulmi ba suna ba da muhimmanci da wannan, balle musulmi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da mizani ne kamar yadda ya saukar da littafi, li yaquma an-nasu bil qist, domin mutane su tsaya da adalci banda zalunci. Wa anzalna al-hadida, sa'an nan muka saukar da bakin ƙarfe. A cikin bakin karfen nan fihi ba'sun shadidun, akwai bala'i mai tsanani a cikinta. Da shi ake yanka ɗan adam, da shi ake kashe mutum, da shi ake raunana shi. Kuma in ka koma ta wani gefe za ka samu idan babu ƙarfe to ba mamaki mutane za su rinka cin abinci ɗanye, tunda da shi ake yanka abubuwa da yawa, da shi ake yankawa.
Fihi ba'sun shadidun, za ga manya-manyan benaye da yake riƙe manya-manyan benaye karafa. Fihi ba'sun shadidun. Saboda haka ko mota ce idan aka yi accident, wani abu ya tokare ka, idan roba ne ya tokare ka ba zai maka illa da yawa ba. Abin da ya fi kashe mutane karafan da ke cikin motocin ko kuma ababen hawa. Ko jirgin sama ma da yake shi yana can sama ne, mafiya yawa ba cika sa masa karafa ba, akwai karafa ma marasa nauyi. Mafiya yawa robobi ake sawa ko wani abu mai kama da aluminium. Amma saboda shawagin da zai yi a can sama zai lula kamar kilomita 3,000. Domin in ya rikito a can 3,000 ɗin nan, ka tabbatar kafin ka duro ƙasa ka duba kilomita ko kuma miles ne suke fada, ya kai wajen 3,000 rabonsa da ƙasa, mitoci da yawa. To kafin ka zo wato doron ƙasa ka yi yaga-yaga saboda irin iska daban-daban da za ka rinka haɗuwa a sararin samaniya. Fihi ba'sun shadidun, a cikin bakin ƙarfe akwai wato ainihin bala'i mai tsanani in ji Allah. Sannan kuma ya ce wa manafi'u lin-nas, akwai abubuwan amfani ga mutane wanda duk mun yi bayanin su. Sannan mutane za su gina gidaje, ai za su gina da karafa ne. Kuma duk gidan saman da aka sa karafa da yawa, ko girgizan ƙasa aka yi zai ɗan riƙe su. Duk yanzu binciken da aka yi a Turkey da Syria yana daga cikin abin da ya haifar da rushewar gidaje da yawa, saboda ba bi ka'idodin ginin ba. Idan an ce wannan bakin ƙarfe ga yawan abin nan ɗin da za a saki, sai su rage. Kamar ne da 'yan kwangila suke yi a nan. Za a ba da kwangilan primary school a gina ajujuwa guda biyu da ofis da yawa naira miliyan 3 ko 4. Miliyan nawa ne?
Ya kai 10.
A ya kai 10 ko? Ba mamaki Allah rama ko yana taba kwangilan. Yawa za a gina a naira miliyan 10, amma masana idan sun zo za su ce tsakani da Allah, in dai za a yi gini mai kyau wanda zai ɗauki lokaci ana cin moriyar ginin, za a kashe miliyan 8. To me laifin riban miliyan 2? Me laifi? To sai ga wani ya ce a shi miliyan 2 ya masa kaɗan, sai ka ce kuɗin ubansa ne. A inda mutane suka lalace kenan. Amma duk wani mai nazari zai ce miliyan 8 wanda ya san abin zai gina concrete abu mai kyau, ka samu miliyan 2. Miliyan 2 za ka ba da wani, wani ma zai samu, wani ma zai samu, kaza kaza, shi kenan an bi ka'idodin da ya kamata, kaga wannan ba haramun ba ne. To amma sai ya zo ya matse, zai ɗauki takardan sai ya samu ainihin mai masa aiki, jama ya riga ya sani, sai ya ce duk abin da ka gani ka rage. In aka rarrage aka rarrage, ya ce nawa ya baka, sai ya ce za a gina waɗannan ajujuwan a miliyan 6. Sai ya ce yawa, amma ni ina son ka daɗa matsewa ma, ni zan baka miliyan 5, in ya yi tsanani zan baka miliyan 5.5. To inda mafiya yawan 'yan kwangila suke lalacewa kenan, saboda mai saboda sake hanya. Kwangila ba haramun ba ne, amma a bi ka'ida, a bi ka'ida, tunda waɗansu rayuwarsu kamar kasuwanci ne a nan suka ta'allaka. Amma a bi ka'ida, za ka ci miliyan 2 halaliyanka, amma ka matse ka zo ka ci miliyan 4 da rabi, ko ka ci miliyan 4, ka ga wancan biyun ma da zai zama halal zai koma ne. Wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas wa liya'lama Allah, domin Allah ya sani man yansuruhu wa rasulahu bil ghaib, wanda zai taimake shi ya taimaki addininsa kuma ya taimaki manzanninsa bil ghaib, wato a ɓoye, wanda za su je wajen yaki, wato su ainihin yaki domin ɗauka, su yi yaki domin ɗauka addinin Allah. Inna Allah qawiyyun aziz. Duk da kasancewa wannan bai dami Allah ba, saboda Allah shi kaɗansa mai tsananin ƙarfi ne, azizun kuma Allah mai mabuwayi ne. Karin bayani sai darasin mu na gobe insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.